ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر، ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله، وكان الله بهم عليما. إن الله لا يظلم مثقال ذرة، وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا، وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم، إن الله كان عفوا غفورا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل، والله أعلم بأعدائكم، وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين، ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم، واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم، ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Barkanmu da saduwa da ku a yau ranan Juma'a, wanda ya dace da 3 daren Asabar, 4 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na 1447. Wancan ƙidayar yau zai zama ranar 21, ina jin haka ne ku?
21.
21, haka ne?
20 ne.
20 ne? Daidai?
Kana karɓar albashi ne? 20 cif ga lissafin biyu, shekara 2026 daidai. Za mu tashi kan aya ta 3 insha Allahul Karim a wannan sura, Suratul Hadidi, a wannan majalisi namu mai albarka, Masjidu Abi Ubaida radiyallahu anhu da ke nan anguwan Sarki a Ridwanu cikin garin Bauchi. Zan nemi malam ya karanta mana daga farkon surar insha Allahul Karim. Na biyu, abin da muna addu'a wa Alhaji Faruk, jiya akwai sako da ya aiko, kuma saƙon ya riga da ya isa aljihun ma'ajiya na masallaci din. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya bashi lafiya mai albarka, Allah ya bashi lafiya mai albarka. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Allah ya saka mana alkhairi, ya ƙara maka albarka. Mukan karanto ne daga farko aya ɗaya, biyu, washi gari ma ne za ka karanto mana daga farkon surar. Ko da kana da kasala na hadda ko ba ka ba, ina jin aya ɗaya dai idan aka karanta kafin gobe za ka iya haddacewa insha Allah. Idan muka yi ayoyi guda 29 ko 30 kuma ka samu haddace su, ai alhamdulillah, ka yi ribar Ramadanan ka watakila. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce huwal awwalu, shi Allah shine na farko. Awwaliya din ba wai farko libtida'i ba, cewa yana da lokacin da aka fara ba, a'a, ba haka ba ne. An gane ku? Awwaliya ne ligairi ibtida, na farko ne amma babu na farkon da bai da farko. Mun gane zancen? Farko ma haka ya gan shi. Wal akhiru shine na ƙarshen da bai da ƙarshe, kowa zai gama ya watse ya bar shi. Wal zahiru shine wanda ke saman kowa da komai. Wal batinu shine ya san cikin komai. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah masani ne ga dukkan komai. Allah masani ne ga dukkan komai. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Wani tabi'i da ya kira Abu Zumail rahmatullahi alaihi ya ce ya tambayi Ibn Abbasin radiyallahu anhu ma, tarjumanin umma kenan, khabarul umma kenan, Ibn Abbas kenan radiyallahu anhu, kanin annabi wajen dangantaka sallallahu alaihi wa alihi sallama, ɗaya daga cikin ƴan ahlul baiti ne, sannan sahabin annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, kuma annabi ya masa addu'a ya ce ya Allah ka sanya shi ya zama mai fassarar Qur'ani a wannan al'umma. Sai da aka wayi gari ya zan kusan da ƙyar ka samu wata aya cikin Qur'ani da Ibn Abbas bai da magana a kanta. Allah ya ƙara masa yadda. To shi Abi Zumail ɗalibin Ibn Abbas ne radiyallahu anhu ma, ya ce ya tambayi Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, fa qala, ya ce masa ma shay'un ajiduhu fi sadri, meye bayanin akwai wani abu da nake ji a cikin zuciyata, a cikin ƙirjina, wani irin mummunan tunani yana zuwa min a cikin ƙirjina, meye wannan ya kai Ibn Abbas radiyallahu anhu? Akwai wani cece kuce, wani tunani, mummunan tunani da ke zuwa min a zuciyata, me za ka ce game da wannan ya kai Abdullahi dan Abbas, sahabin Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala sallam, ɗalibi a makarantar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam? Qala, sai Ibnu Abbas radiyallahu anhu ma ya ce masa ma huwa, me wannan kake ji? Qultu, Abi Zumail sai ya ce masa Wallahi la atakallamu bihi, na rantsa maka da Allah ba zan iya furtawa ba, ba zan iya furtawa ba, zan iya furtawa ba. Qala, sai ce, fa qala li, sai Ibnu Abbas ya ce masa, a shay'un min shakkin, kana samun wani abu ne na shakka game da addini? Akwai wani abun da yake zuwa maka ne na shakka game da gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko shakka kan wani al'amari na Allah, ko shakka kan addini, wani abu cikin wannan ne wani abu ke zuwa maka? Qala, shi Abu Zumail sai ya ce, wa dhahika, sai shi Ibnu Abbas ya yi dariya, sai ya murmushi. Yayi na ce maka wani abu na rikita shi a cikin kirjinsa, kuma kana dariya, irin abun ba ma wani abu ne. Kala ya ce, wannan abun da kake samu a cikin zuciyarka, ma na jamin zalika ahadun, babu wani wanda ya tsira daga wannan tunanin. Kowa sai da irin wannan cece kuce da irin wannan dan mantsinin mantsinin ya riƙa sauka masa, wani sa'i ya jima a zuciyarsa, wani sa'i ya sauka yanzu yanzu ne ya wuce. Babu wani wanda ya tsira daga irin wannan mummunan tunanin da ya same ka. Ƙala ya ce, Ibn Abbas ya ce, hatta anzalallahu, har sai da Allah ta'ala ya saukar da wata aya can cikin Suratul Yunus ne, algaba ta malam. Allah ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa in kunta fi shakkin.
فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك، لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Har sai da Allah ya gaya wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, Allah ya ce fa in kunta fi shakkin, in ka samu kanka cikin shakka. Wallahi Annabi bai shakka ba, amma Allah ya gaya masa wannan maganan, kaddara zai samu wannan, to shi bai samu ba. To kenan wannan in an gaya wa Annabi wannan maganan sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ana gaya wa sauran sahabbai kenan, in wani irin wannan abin ya zo masa, fas'alil ladina yaqra'una alkitaba min qablika, to ka tambayi waɗanda ke karanta littafi a gabaninka. Kenan idan matsala ta same ka, ka sami irin wannan, yi gaggawa kai sauri ka samu wani ustazu wanda ya tumbatsa wajen ilimi sosai, wanda kwankwaɗan karatun yayi ba ɗanɗanon karatun yayi ba, ka same shi domin ya baka fatawa don kafan ka ya samu zama sosai yadda ya kamata. Kar ka yadda ka zauna bayan matsala ta zo cikin zuciyarka sannan ka zauna ka yi shiru. Shaidan ba zai barka ba, ya riƙa kai ma farmaki, yana ƙara tura maka wannan shakkan, yana ƙara tura maka wannan shakkan, har in kai wasa sai ya nemi ya haukata ka. Muna jin wannan zancen kuwa? Da yawa sun samu kansu cikin tunaninnika da yawan gaske, amma da suka yi shiru ba su tambayi masana ba, sai da shaidan ya nemi ya haukata su. Saboda haka Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, laqad ja'aka al-haqqu min rabbika, tabbas haƙiƙa wallahi gaskiya ya zo maka daga Allah mahaliccinka, fala takunanna minal mumtarin, karkaran daga cikin masu shakka ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kenan ashe ya zama wajibi mu zan muna gwaman malamai sosai, muna zama kusa da su yadda ya kamata, muna halattan majalis na karatuttukansu. A nan ne imanin mutum ke ƙara zama sosai, ake wa imanin mutum da baibayin da ba zai bar cikin zuciyarsa ba. Amma in baka zuwa gurin karatu, na rantse maka da Allah, shaidan ya ɗauki kafanka ya jefa ka a wani gu mai sauƙi ne a gurinsa. Ƙala ya ce wa ƙala li, sai Ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce mun, idza wajadta fi nafsika shay'an, idan ka samu wani abu a cikin zuciyarka game da Allah ta'ala, wani tunani ya fara kawo maka hari game da Allah Tabaraka wa ta'ala, faqul, to ka ce. Sai ya karanta masa wannan ayar da mai girma a ya karanta mana a yanzu, huwal awwalu, Wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Da haka kawai shaidan zai zo maka ya ce maka, wa ya haife ka? Ka ce baba. To shi baba wa ya haife kaka? Kaka wa ya haife shi? Baban kaka. Waye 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 har Annabi Adamu. Annabi Adamu waye shi? Allah. Shaidan sai ya ce maka, to shi Allah ya akai? Ko mun gane zancen? To da wannan tunanin ya zo maka, Ibn Abbas radiyallahu anhu ma ya ce ka karanci huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Kai ta karantawa a matsayin zikiri da zai kore maka wannan shakkan da wannan tunanin. Wani lokaci fa shekaru za su kai 28 ko da tara a baya, wani da ya karanci hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, hadisi na biyu cikin al-arba'un an-nawawiyya, wanda ke ba da bayanin can gunda ake ba da bayanin alamat na tashin alkiyama, daga ciki wa an tara hufatan uratan al'ala, haka ne ko, ri'a sha yatatawaluna fil bunyani. Zaka ga mutane wanda suke huntaye ne, ba su da tufafi wadatattu, ba su da komai a kafansu, biya fitar suke tafiya. Masu kiwon dabbobi za su waye gari suna yin dogayen gidaje a cikin gari. Akan wannan ba sai da wani fillo ya nemi ya fita daga musulunci, wai da su ake yi. Wai ana musu hannunka mai sanda ne. Sai da muka dinga yayi mansa zuwa majalisun malamai daban-daban daban-daban, in an gama mu zauna da malamin mu ce to ga wannan ya samu matsala akan wannan hadisin, ga abin da yake tunani. Da haka da haka da wahala aka shawo kansa, aka gwada ba ma maganan ba ne, ai a can Maka ko Madina ba maganan wannan fulanin a lokacin da manzon Allah ke magana sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ana magana ne akan dukkan al'umma, ƙauyawa ne wanda ba su da komai sai tumakai da awakai. Allah ya taimake mu ya zauna cikin addini. Kaga kenan da ba din ya tafi zuwa gurin waɗannan ustazan ba, waɗannan malaman ba, to ba mamaki da tudun ya yi nisa a wani gu daban. Saboda haka shi Allah shine huwal awwalu, na farkon da bai da farko, wal akhiru, na ƙarshen da ba shi da ƙarshe, na ƙarshen da ba shi da ƙarshe. Dan kowa da kowa zai ƙare, bayan kowa ya ƙare Allah ya gaje ƙasansa, Allah ya gaje ƙasansa. Allah ce inna nahnu narithul arda.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Ubangiji ta'ala ce inna, lalle mu, nahnu, mu ne kadai, narithul arda, za mu gaje ƙasa, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka sayi fili, ka gina gida, ka mutu, ‘ya'ya su gada su mutu, jikoki su gada su mutu, waye waye su gada, kowa ma ya ƙare, duniyar ta ƙare gaba ɗaya. Allah ya gaje kayansa. Ya gaje kayansa, domin za a yi randa za a fasa ƙasan gaba ɗaya, za a yi randa za a fasa saman gaba ɗaya, a naɗe saman da ƙasan gaba ɗaya. Allah ya gaje kayansa. Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار.
Allah ta'ala ya ce yawma tubaddalu al-ardu, ka ambata musu ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, randa tubaddalu al-ardu, za a canza wannan ƙasan, ghayra al-ardi, wata ƙasa wacce ba wannan ba, was samawat, za a canza sammai gaba ɗaya a naɗe su, wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, kowa da kowa zai fito zuwa ga Allah makaɗaici mai rinjaye.
Ran da za a nade ƙasa, kamar yadda malai karanta mana cikin suratul anbiya'i, yawma natsuwi sama.
يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Allah ya saka maka alkhairi. Allah ya ce yawma natsuwi sama, yanda za mu nade sama, in ji Allah, ka tsayi sijilli lil kutub, yanda ka san ake nade takarda, irin takaddan wasiƙa da ake a daɗin nan, in an rubuta a naɗe a ɗaure sannan sai a bayar. To Allah ce za mu naɗe ƙasa haka, in ji Allah, san mai da ƙasai gaba ɗaya haka, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka tsaye sijilil kutub. Allah ce kama ba da ana awwal khalqin nu'iduhu, kamar yadda muka fara farkon halitta haka za mu mai da halittar, in ji Allah. Wa'adan alaina, Allah ce mun yi alƙawari kowa sai mun mai da shi yadda muka faro shi, in ji Allah. Yadda muka zo duniya babu komai a jikinmu, haka kowa zai tashi a gaban Allah babu komai a jikinsa. Wa barazu lillahi alwahidil qahhar, kowa zai koma zuwa ga Allah makaɗaici mai rinjaye. Allah ka samu ga mai kyau. Na'am, al-Imam Ahmad rahmatullahi alaihi ya fidda wani hadisi daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake wata addu'a, yana cewa: Allahumma rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim, rabbuna wa rabbu kulli shay'in, munzilul tawrata wal injil wal furqan, faliqul habbi wan nawa, la ilaha illa anta, a'udhu bika min sharri kulli shay'in, anta akhidhun bi nasiyatihi, anta al-awwal falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhir wa falaysa ba'daka shay'un, wa anta adh-dhahir falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batin falaysa dunaka shay'un, iqdi anna ad-dayn wa aghnina min al-faqri. Manzon Allah yana yawan yin wannan addu'ar, kamar yadda Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake bada bayani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan yin wannan addu'a. Me yake cewa? Allahumma, ya Allah, rabbus samawati sab'i, ya makagin halittan sammai da kasai, mai kula da sammai da kasai, wa rabbul arshil azim, ya ubangijin al'arshin nan mai girma, rabbuna, ya mahalicinmu, ya mai kula da mu, wa rabbu kulli shay'in, ya ubangijin kowa da komai, manzilit taurata, ya wanda shine ya saukar da taura, wal injila, ya wanda shi ya saukar da injila, wal furqan, ya wanda ya saukar da alqur'ani, shine raba gaddama, faliqul habbi wan nawa, ya wanda ya halicci asalin ƙwaya na gero da masara da sauransu, wan nawa, da wata ƙwaya ta daban kuma wacce ba wancan ba, irin ƙwaya na kayan 'ya'yan itace haka. La ilaha illa anta, babu abin bautawa a bisa dacewa da cancanta sai kai. A'udhu bika, ina neman kariyanka, min sharri kulli shay'in, daga sharrin kome, anta akhidhun bi nasiyatihi, duk abin da kai ne ke riƙe da goshinsa, ya Allah, ina roƙonka ka kare ni daga sharrinsa. Akwai abin da ba Allah ba ne ke riƙe da goshinsa? Akwai wanda ya isa ya gabar ba Allah ba ne ya bari ya yi gabar din? Akwai wanda ya isa ya yamma ba Allah ba ne ya ga dama? Ya Allah, kai ne ke kontrolin komai, ya Allah. To ya Allah, duk abin da ke hannunka nan, ya Allah, in akwai wani mai sharri, ina roƙon ka kare ni daga sharrinsa, ya Allah. Antal awwal, ya Allah, kai ne na farkon da bai da farko, falaysa qablaka shay, babu wani gabaninka. Wa antal akhar, kai ne na ƙarshe, falaysa ba'daka shay, babu wani wanda zai zo a bayanka, baka da bayan ma bare a samu wani a bayanka. Wa anta zahir, kai ne wanda ke sama, falaysa fawqaka shay. Na fasar az-zahir a nan gurin, madadin in ce kai ne wanda ke bayyane, amma abin da yake zuwa a gaba shi zai bayyana mana. Yana magana akan kai ne ke sama, dan ya ce walaysa fawqaka shay'un, babu wani abu a sama da kai. Kowa da komai ƙasan Allah yake. Ya shi yasa da dama daga cikin wasu daga cikin yan bid'a da ba su gane lissafin ba, in aka ce Allah na sama sai su dinga kallon sama ta farko. A ba wannan magana ake ba, yana saman komai ne, komai a ƙasa yake. Ya fi ƙarfin a ce Wani abu na daidai da shi, ya fi ƙarfin a ce wani abu na sama da shi, ya fi ƙarfin wannan. Komai sai dai ya zama yana ƙasa da shi. Saboda haka wa antal batin, kai ne wanda ka san komin. Aka ce batin a nan gurin ba wai ɓoyayye ba, wasu ka ce ɓoyayye wanda ba a ganin sa. Ana gani ku? Falaisa dunaka shay'un, babu wani abu wanda ba kai ba, babu wani abu wanda ya zamana kai baka san shi ba. Amma wasu suka ce batin wanda ya san hatta abin da ke ɓoye. To yanzu an yi wa Allah kirari, me ake nema a gurinsa? Iqd anna ad-dayn, ya Allah muna roƙonka basussukan da ake bin mu, ya Allah ka biya mana, ya Allah ka ba mu ikon duk wanda ke bin mu bashi, ya Allah mu sallame shi mu biya shi bashin sa, ya Allah. Wa aghnina min al-faqri, ya Allah ka wadatar da mu daga bashi, ya Allah. Ya ka wadatar da mu daga talauci, ya Allah. Abin da ya kawo mu wannan hadisin shine faɗin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama da cewa antal awwal falaysa qablaka shay, wa antal akhir falaysa ba'daka shay, wa antal zahir falaysa fawqaka shay, wa antal batin falaysa dunaka shay'un. Wannan fasara wannan huwa al awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Daga cikin abin da suke ɗauka ma'anan wannan ayan kuma gaskiya ne, anta zahir, kai ne ake ganin ayoyinka a fili. Abin da zai ja hankalin mutane har su gane kai ne Allah a fili ke ya Allah. A wani go Allah ya ce wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Allah ya saka mana alkhairi ya ƙara maka albarka. Allah ya ce wa min ayatihi, jazakumullahu khairan. Wa min ayati, yana daga cikin ayoyin da za a gane akwai Allah, ya zama cikin abin nan huwal awwal wal akhir wal zahir din, an ga abin a fili. Daga ciki annaka taral ard, ya kai mai karatu zaka ga kasa khashi'atan, ta riga ta lalace, ta yi ƙasa, babu komai a kanta. Amma Allah ce fa idza anzalna alaiha alma, idan muka saukar da ruwa kan ƙasa din, ihtazzat, sai ta motsa, wa rabat, sai ta kumbura. Bayan sun wannan sai ta yi mai innal ladhi ahyaha, Allah ce lalle wanda ya rayar da ƙasa ɗin nan, la muhyil mauta, wallahi zai rayar da matattu, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda me? Innahu ala kulli shay'in qadir, shi Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan dukkan komai. Kaga ga abubuwan nan a fili ana ganin su, kaga wannan shine az-zahir, kana ganin komai a fili yadda Allah ke gudanar da su, wanda babu wanda ya isa ya gudanar da su in baicin Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka ne ko baka ba? Shi yasa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake kiran mu zuwa ga bauta masa a can cikin suratul Baqara, sai da ya bayyana mana abubuwan da suka zama shi Allah az-zahir ne, ana ganin ayoyinsa a fili. Allah ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum, ku bautawa Allah mahaliccinku, alladhi khalaqakum walladhina, wanda ya halicce ku, walladhina min qablikum, ya halicci wa'anda a gabaninku, la'allakum tattaqun, dan ku samu kariya daga fadawa wuta dan tashin alkiyama.
To sai ya gaya mana abin da ya mana, wanda babu wanda ya mana wannan in ba shi ba, dan ka fahimci shi din, shi Allah shine az-zahiru. An gane ku? La'allakum tattaqun. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan, shine wanda ya sanya mu ƙasa ga ta nan a shimfiɗe. A shimfiɗe, sai dai a samu kwamishinan filaye, amma waye filin? Allah ne. Kowa zuwa ya ga fili na Allah kawai ya kama yayyankawa kawai ya sa bulok abinsa. Alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan, ya sanya muku ƙasa ga ta a shimfiɗe, was sama'a bina'a, ya sanya muku sama ga ta nan an yi ɗakin ɗinta, an rufe ta, an yi ɗakin ɗinta ta tunda take ba taɓa rufsawa ba, in banda ginin Allah babu wanda ginin da za a yi haka. Wa anzala minas sama'i ma'an, shine wanda ya saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi, da wannan ruwan ya fitar da minas samarati, wasu daga cikin 'ya'yan itace, rizqan lakum, domin arziki a gare ku. Fala taj'alu lillahi andadan, kar ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, alhali kuna sanar da wannan. To kun ga duk waɗannan ayoyi ne a fili wanda ke gwada allantakan Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda suke az-zahir ne, domin sunan Allah az-zahir ya ƙara fitowa fili. Wa zahiru, bayan maganar a sama yake, to kuma wa zahiru ana ganin ayoyinsa wanda ke gwada shi ɗin Allah ne, ga sunan a fili. Wal batinu, al batin, magana guda biyu da suka yi akai. Na farko, wanda ya san duk abin da ke ɓoye. Na biyu, shi Allah Tabaraka wa ta'ala ido bai isa ya gan shi ba. Tunda ido ba zai gan shi ba a nan duniya, lalle Allah albatin ne. Ba a ganin sa a nan duniya. Kuma shine abin da Suratul An'am ta ba da jawabi a wasu ɓangare da Allah ya riƙa wa kansa kirari, bai ƙari kirarin ba sai da ya ce la tudrikul absar.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Allah ta'ala ce la tudrikul absar, gannai ba sa isa su cimma Allah su kewaye shi wai su gan shi. Duk wani ido bai isa ba. Wannan idan na mutumin kirki ne ko na mutumin banza ne, bai isa ba. Saboda ƙa'idar la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar, shi Allah shi ke ganin idanuwa. Allah shi ke ganin idanu, wani ido baya ganin sa. Wa huwa al-latiful khabir, shi Allah ta'ala shi ke da cikakken ilimi, shi ke da cikakken sani. Sannan in aka ce al-lutufu a nan gurin ba maganar tausasawa kaɗai ba, al-latifu wanda yake da al-ilmul gaya alladhi balaga min al-gayati intahahu, wanda ya kai kololuwa wajen gaya shine al-latifu. Al-khabiru wanda ke da gwanan cewa a komai shine Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga wannan shine al-batin. Wa huwa bi kulli shay'in alim, shi Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne ga dukkan komai. Da ya ce al-batin ya san komai, gaskiya ne, ya san komai. Shi yasa ya ce inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Allah ta'ala ce inna Allah, lalle Allah, la yakhfa alaihi shay'un, babu wani abin da ke buya wa Allah fil ardi wala fis sama, a ƙasa ne ko a sama, ba abin da ke buya wa Allah, saboda ƙa'idar sa shine albatinu, wanda ya san ko abin da ke ɓoye ya san shi. Albatin wanda ba a ganin sa, albatin wanda ya san duk abin da ke ɓoye. To kaga mu a namu karatun a gurin Allah ba haka ba ne, amma a namu karatun duk wanda ya san abin da ke ɓoye to bare abin da ke bayyane. Ko mun gane zancen? To amma shi Allah Tabaraka wa ta'ala wajen sanin abin da ke bayyane da abin da ke ɓoye, Duk ɗaya ne a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba a cewa saboda abu kaza na ɓoye, to sanin wannan abin a gurin Allah na da ɗan wahala sama da abin da ke bayyane. Duk ɗaya ne a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Inna Allah, lalle Allah, la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu wani abu da ke buya wa Allah akan ƙasa ne ko a cikin sama. Sai ya buga mana babban magana: huwa alladhi yusawwirukum fil arhami, shike juya ku, jujjuya ku, ya suranta ku a cikunan mahaifan iyayenku mata. Lokacin da Allah ke wannan zancen, ba maganan scanning ba, ba scanner a lokacin. To ko zuwa yanzu da aka samu waɗannan scanners ɗin baki ɗaya, suna iya scanning ne su gano wasu abubuwa, amma akwai wasu abubuwa wanda shi kaɗai ya san kayansa. Za su gama duk bayanai, amma duk da haka akwai wasu tarukuce da yawa da shi kaɗai ya san wannan, saboda ƙa'idan huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, ke juya ku a cikin mahaifa yadda ya ga daman ya juya ku. La ilaha illa hu, babu wani abin bautawa a bisa dacewa da cancanta sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine al-azizu, shine mabuwayi, al-hakim, kuma mai hikima, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wannan yana ɗaukan ma'anan albatin, shi ya san abin da ke ɓoye, ya san abin da ke ɓoye, ya san abin da ke ɓoye. Wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah Tabaraka wa ta'ala masani ne ga dukkan komai. Babu abin da Allah Tabaraka wa ta'ala bai sani ba, kuma kowa zai gama ya ƙare, tunda shi Allah shine na ƙarshe da kowa zai bar shi, kowa zai mutu ya bar Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutuwan ma za a kashe ta, ba ta kurin kusa kenan ba. Shi yasa can wani gutan Allah ta'ala ƙarshe ƙarshen suratul Qasas Allah ce: wala tad'u ma Allahi ilahan akhar.
ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون.
Allah ya saka ba da alkhairi, ƙara maka albarka. Allah ta'ala ce: wala tad'u ma Allahi ilahan akhar, kar ka kira wani abin bauta tare da Allah. Ba a haɗa Allah da kowa. La ilaha illahu, shi Allah babu abin bautawa a bisa cancanta sai shi. Kullu shay'in, komai, halikun, zai mutu, illa wajha, sai dai shi Allah ne ba zai mutu ba. Sai fuskar Allah ce ba ta karewa, sai dai shi ne Allah ba zai mutu ba, amma kowa zai mutu, zai mutu, zai mutu, zai mutu, zai mutu, zai mutu. Shi yasa tunda shi Allah ba zai mutu ba, to shine sai ya zama shine al-akhir, huwa al-awwal wal akhir, shine na ƙarshen. Kowa ya gama ya bar shi, kowa ya gama ya bar shi. Kullu shay'in halikun illa wajha, lahul hukmu, shike da iko ya hukunci akan kowa da komai. To kaga in ya zan za a ce akwai ran da Allah zai mutu, za a ce akwai ran da Allah zai mutu, to kenan akwai wasu da za su rayu a bayansa wanda bai da iko ya hukunci a kansu. To wannan shi ya gwada kowa dole ya mutu ya bar Allah ta'ala, shi kuma Allah babu ranar mutuwa a gare shi, babu wannan zancen. A can cikin suratul Rahman da mun karanta a kusan shekara 2 ko 3 da suka gabata, Allah ce: kullu man alaiha fan.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya saka maka alkhairi, ya kara maka albarka. Allah ya ce: kullu man alaiha fan, duk wanda ke kan ƙasa zai ƙare. Ka gama duk bituwanka, wata ran ka ƙare, an gama. Wa yabqa wajhu rabbika, abin da zai saura shine fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ne kadai zai saura, zul jalali, ma'abucin girma, wal ikram, da daraja da mutunci, shine kadai zai saura. Wannan shine huwal awwalu, shi Allah shine na farko, wal na farkon da bai da farko, wal akhiru, kuma shine na ƙarshen da bai da ƙarshe, wal zahiru, shine wanda ayoyinsa a fili suke, kuma shine wanda ke saman kowa da komai.
Wal batin shine wanda ido bai isa ya gan shi ba, kuma shine wanda ke sane da abin da ke ɓoye, ko menene Allah ya san shi. Shi yasa Luqman al-Hakim ya gaya wa ɗansa, ya ce ya bunayya innaha in taku mithqala habbat.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماء أو
Aw fi samawati aw fil ardi.
فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير.
Allah ya ƙara maka albarka, ya saka maka da alkhairi. Luqman al-Hakim ke gaya wa ɗansa, ya ce ya bunayya, ya kai ɗana, innaha, duk wani abin da za ka yi, alkhairi ko kishiyar alkhairi, in taku mithqala habba, da za ta zan kaman ƙwaya, ‘yar mitsitsiyar ƙwaya, min khardalin, ƙwaya ‘yar ƙarama can wanda ido ma baya iya ganin ta sosai, sai an sa mukabbiratus sura, sai an sa microscope mai girman lamba sannan a gani. Fatakun fi sakratin, kuma ka je ka samu kurman dutse, dutsen da babu ainihin huji a cikinsa, ka shiga ciki, ka makale, ka shiga ciki, ka je ka aikata. Aw fis samawati, ko ka lula cikin sammai, aw fil ardi, ko ka sauko kan ƙasa a wani lungu, ka je ka aikata. Allah ya sani, saboda ka'idan wal batinu, ya san komai ko a ɓoye aka yi. Inna Allah, lalle Allah, ya tibi Allahu, Allah zai kawo abun an tashin alkiyama, saboda inna Allah latifun, Allah mai cikakken sani ne, khabirun, kuma gwani ne wajen ba da labari. Allah ya taimake mu. Abin da muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya ba mu lada, ka gudu mu kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah sanya albarka da alkhairi cikin rayuwarmu. Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimtar wannan littafi yadda ya dace mu fahimce shi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.